أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yawa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai tarin muhimmanci, wato Fararen Darare. Kuma kada da manta, wannan shiri yana zuwa muku ne daga wannan tasha ta kuma albarka, wato Alwilaya TV Hausa. Haka nan insha Allahu yau ma dan wanku Abbas Ladan Magaji ke gabatar da shirin, sai kuma malamin namu wanda shine zai ci gaba da mana bahasi a cikin shirin namu, shine Malam Mustapha Muhammad Ahmad. Malam, barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To yan masu kallon mu, insha Allah kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, ga wannan saƙon, ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yawa masu kallon mu, in za a iya tunawa, kusan 'yan satuttukan nan, ko in ce sati 3 da suka wuce, ya kasance malamin namu yana mana wato bahasi koko yana mana fashin baki akan makirce-makirce ko kulle-kullen makiya don ganin rusa harka islamiyya, wanda alhamdulillahi malami ya kasance tun daga farko ya koma ga tarihi ma baya, tun wato bayyana manzon rahama, kai tun ma kafin bayyana manzon rahama, yadda Yahudawa suka yi har ya shigo wannan lokaci, har kuma daulolin da ya kasance aka samu, duk da cewa ba kowace daula aka taba ba, amma ya mana ishara ga wa'insu 'yan dauloli. Hakanan malamin namu bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya yi mana ishara wato yadda ya kasance su makirai makiya suke ta kulle-kulle, wanda a shekarun baya nan wanda ya kasance a da sukan yi ƙoƙarin faɗa da musulunci ne kai tsaye, amma ya kasance 'yan shekarun baya ɗin nan sai suka canza, sai ya kasance suka yi ƙoƙarin fitowa wato da wa'insu abubuwa na cikin gida. Maimakon ya kasance faɗa ɗin ko makirce-makirce tsakanin su da musulmai da su ne, sai ya kasance a'a, ya kasance sun koma wani irin yanayi ne wanda ya kasance a cikin musulmai ɗin suka ringa fito da wa'insu mutane, wanda ya kasance tun kusan shekaru 30 baya da suka wuce zuwa wannan lokacin, kullum tsakanin musulmai ne. Duk inda ka ji ana zubar da jini, to zaka ga musulmi da musulmi ne. Kuma wannan ba komai ba ne illa shiri ne wato na wa'annan makiya waɗanda suke kulla, wanda alhamdulillah in za mu yi wannan magana, yan uwa masu kallon mu, ku shaida ne. Yanzu dai a ƙasar mu Najeriya kun ga yadda ake zubar da jini wai da sunan Boko Haram, wanda kowa ya riga ya sani. Yanzu hatta yara ƙanana sun san babu wani maganan Boko Haram, kawai illa iyaka musuluncin ake so a rusa. To alhamdulillah na san malam shi zai mana bayani, kuma za ku ji bayanai masu gamsarwa insha Allah. To Allah shiga wata malam, bismillah.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam. To Allah shiga wata malam, kafin ka wuce na manta ban yi ma yan uwa ishara ba haka. Insha Allah yan uwa, kamar yadda aka saba, akwai Barista Isaac Adam wanda insha Allah za mu ji wato daga bakinsa dangane da shari'o'in da aka yi a wannan sati din, abubuwan da suka wakana a kotu insha Allah. To afwan malam, sai ku ci gaba.
Na'am, jama'a barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri. Tsawon lokaci mukan ɗan yi ƙoƙari gwargwadon abin da muka fahimta kuma muka riska dangane da abin da ke wakana ko wanzuwa a cikin wannan duniya ɗin. Mukan yi ƙoƙarin mu tattauna don kuma mu iya isar wa al'umma da abin da muka fahimta ko kuma muka gani ko kuma yake wakana a cikin wannan duniya ɗin.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Kasantuwar muna ganin wani nauyi ne mu ma akan mu mu kasance cikin mutanen da ke isar wa al'umma saƙo na gaskiya, kada mu kasance a cikin mutane masu ha'intarsu.
Haka ne. Haka ne.
Shine cewa Malam Abbas, muna tattaunawa ne kan kamar yadda ka kira makirce-makirce da kulle-kulle wanda ake shiryawa harka islamiyya a khasa da kuma wanda su makiya suke ta ƙoƙarin shirya shi wannan.
So ina tunanin Muna tare da barista, Allah shi ƙawata mana. To yan masu kallon, ina tunanin muna tare da barista kuma za mu ji daga gare sa insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barista, barka da waraka, ya ƙoƙari, ya ayyuka?
To alhamdulillah.
To masha Allah. To barista, kamar yadda aka saba, za mu so Mu ji wato bayanan abubuwan da suka wakana a kotu haka, insha Allahu ta'ala.
To, ranar 21 na wannan satin da ya wuce, wato ranar Laraba kenan, an yi ta kotu a Karota Abuja, inda kes ɗin mutum dangane da kes ɗin mutum shida waɗanda aka kama a muzaharar Zakzaky a Abuja a ranar 13 ga watan biyu, wanda aka kai su kotu ranar washe gari, wato ranar 14 ga wata, ko aka ba da belin su a ranar. So an koma a ranar 12 ga wata, aka daga karan zuwa kuma da 1 ga wata. Saboda kai ka kuma tun da na 21 ga wata ranar Laraba da muka ce, kuma dama su mutum shida ne haka.
Haka.
Kuma akwai ma wanda ba musulmi ba. Ka diba ka ga irin takarki na jami'an tsaron Najeriya. A haka dai haka muka nemi belin su aka bayar, kuma da aka koma ranar 22, a ranar 21
21 haka.
Muka roki, tun da prosecutor a shigan farko bai zo ba, a shiga na biyu ma kuma bai zo ba. Don haka ta tana cewa idan aka ba belin mutum ranar koma, aka ce a koma sai zama shi ne gabatar da kara, wato complainant, bai zo ba, kuma alhali su da aka ba da belin su na nan da su da lauyan su, lauyan da zai kada neman kotu ke watsi da karan. To haka kuwa haka sashi na 361 na da ake kira Administration Criminal Justice Act ta faɗa. Don haka muka yi apply, muka dogara da wannan sashi da roki kotu ta kori karan, kuma ta yi watsi da ita wannan kara. Su mutum shida ɗin sun da akwai Yunusa Abdullahi, akwai Husaini Ali, akwai Abdullahi Abubakar Sabo, akwai John Robert, Abdullahi Suleiman da Nafiu Muhammad. Waɗannan su ne waɗanda kotu ta karan su ranar da ɗaya ga wannan wata.
Haka ne. To yanzu barista, su ya kasance yanzu kotu ta sallame su kenan, babu wani sauran shari'a tsakanin su kenan.
Eh, lalle haka ne.
Haka ne. To barista, ɗan tambaya kaɗan haka, amma me yasa ya kasance cewa su wa'annan jami'an tsaro suke ta kama 'yan uwa haka kuma suna kaiwa, duk da cewa in sun kai kotu suna mai da shari'a wani abun wasa, tunda in ka lura sun ɗauki shari'a kamar wani wasan yara ne? Ko koya kake ganin lamarin?
To lallai kam mu ma abin da muke tambayan su ma kenan, wato mai isa kuna kama, sai ku kama mutane idan mun zo an ba da beli, kuma an sa rana ba ku iya dawowa. To kuma alhali mutanen da kuke kama ɗin nan suna da right, suna da doka ta ba su 'yancin yi a zanga-zanga ta lumana, dokar kasa ta ba su wannan 'yanci. Domin daidai sai ka ga ba su da wata amsa da za su iya faɗa, domin ba su iya cewa yan uwa suna zanga-zanga da suke ba ta lumana ba, ba su iya faɗin haka. To lallai ba su iya, muna yi masu irin wannan tambaya, amma duka ga ba su da amsa da za su iya da su bayar.
Haka ne. To muna jin ka, barista.
Yawa, to wannan kenan na Upper Area Court. Sai ranar 22 wata, wato washi gari kenan, an yi kes ɗin yan uwa na kes ɗin da yan uwa suka yi karan gwamnatin jihar Kaduna a nan Federal High Court Kaduna, a inda yan uwa suke neman kai karan gwamnatin jihar Kaduna da shi gwamnan jihar Kaduna Kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna da shi na jihar Kaduna da darakta na SS jihar Kaduna da inspector general na police da director general na DSS kuma of Army Staff. Kuma duka wannan karan lauyoyin zo, lauyan DSS, lauyan da ke kare jihar Kaduna da attorney general na jihar Kaduna da shi lauyan chief of army staff, an yi zaman kotu gida da an yi zaman yadda ya kamata. To su lauyan DSS, lauyan chief of army staff sai ya zo da
Hafsan sojoji kenan.
Ok, wato hafsan sojoji kenan ko?
Na lauyan chief of army staff, wato hafsan shi na sojojin Najeriya.
Haka.
Buratai. Sai ya zo da a cikin korafi na cewa a Islamic Movement, Arab Islamic Movement ta shigar karan client ɗin shi, wato Islamic Movement register organization, wato wani organization ne wanda ba shi da register, saboda haka kuma bisa doka duk organization din da bai da register ba zai iya kara ba, kuma ba za a iya kara shi ba. To amma wannan ba wani misali an dogaro ba ne, saboda ai ba Islamic ba, harkar islamiyya kara ba, individual ne, natural person ne ke kara. To sai aka ba shi amsa, to ai ba Islam ba, an yi kara ne Islamic
Da Islamic Movement ba haka.
Na?
Muna jin ka, ci gaba barista.
Yawwa, don haka ba zai hurumin da a motion din da ya kawo cewa Islamic Movement ba shi da hurumin da zai kara, ai bai da madafa, domin ba Islamic ba, yan uwa ne, sunayen yan uwa ne, yan uwa za su iya kara matsayin su na natural ba misali karan gwamnatin jihar Kaduna ko waɗannan ɗaya daga cikin waɗanda dai aka lissafa mutum takwas suna. To haka dai zaman ya zama, aka yi reply cewa lalle haka ne, ma alƙalin ma ya amince lalle ba Islamic Movement ne kara ba, kuma su individual na yan uwa da suke kara suna da wannan dama, suna da wannan hurumin, suna da right da su kara. Sannan lauyan a sannan kotu sake tambayan yan uwa akan list kuma dalilin da yasa suka yi kara din. Aka sake bayani, aka sake ma kotu bayani cewa lallai ga dalilin da yasa suka kara, muna neman haƙƙin mu, muna neman a tabbatar mana da haƙƙin mu na 'yan ƙasa wanda ƙasa ta bayar na yi addini mu ba tare da tsangwama ba, da kuma da ita jihar, gwamnatin jihar ta yi banning, wato ta haramta Islamic Movement, wato harkar islamiyya. Shi ma wannan muna son kotu ta nema mana haƙƙin mu, ba mu iko mu addinin mu, a janye wannan banning. To haka dai kotu za su an ji abin da muke buƙata, yan uwa suke buƙata. Don haka za a ci gaba da kuma an karɓa, za a ci gaba da tattauna akan haka din, shari'a za ta ci gaba.
Haka. To
Wannan shi ne yawa kana ta kotu.
Haka ne. To she yaushe an sa ranar da za a koma wato a tattauna shari'a ɗin?
Na an sa ranar za a koma ranar 18 ga watan gobe, wato watan April kenan, watan gobe.
Haka ne. To shikenan, insha Allah barista mun
Kuma ɗaya.
Na ci gaba, muna jin ka, ci gaba.
Yawa, su kuma ɗaya case ɗin da su ma 'yan uwa suka yi kara a Federal High Court ta Abuja, wanda 'yan uwa na Abuja kenan suka shigar, kuma an shiga ranar 22 ɗin. Don haka amma zaman bai yi ko ba, saboda haka sai zaman aka ɗaga karan shi kuma aka sa ranar 23 ga watan gobe.
Za a ci gaba da sauraron ƙara.
Haka ne. To insha Allah barista, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai da gaske, sai kuma nan gaba mun sake jin ku insha Allah. Mun gode ƙwarai da gaske. Yawa masu kallon mu, muna fatan dai ana ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada dai a manta ana tare da wannan tasha ta kuma albarka, wato Alwilaya TV Hausa, kuma a cikin wannan shiri mai tarin muhimmanci, wato Fararen Darare. Alhamdulillah, kamar ji bayani daga Barista Isaac Adam dangane da shari'o'in da aka yi a cikin wayannan sati. To insha Allah ba tare da wani bata lokaci ba, za mu juya zuwa ga malam, wato Malam Mustapha Muhammad Ahmad, dan mu ci gaba da jin bayanin da yake mana dangane da wannan maudu'i, ko in ce wannan take, wato makirce makirce ko ku kulle kullen makiya da rusa harka islamiyya. To insha Allah.
To Malam Abbas, muna cikin magana sai barista ya shigo.
Barista ya shigo, haka ne, ƙwarai da gaske.
Dangane da shi abin da ya shafi wannan abin da na ce a taƙaice, makircin da ita hukuma take yi ma harkar islamiyya.
Ka gani, wannan ai ma ɗaya daga cikin makirce makirce ne.
Yawa, sannan Da kuma makirci wanda gaba ɗaya al'umma musulmi ne ake yi mawa, ba wasu mutane ne waɗanda suke daban ba.
gashi nan barista ya yi mana bayani. ake yi ma, haka ne Haka.
Kamar mu daga ciki abin da ya shafi ita harka islamiyya ɗin, kamar yadda nake magana cewa muna tuna baya ne, muna ɗauko magana guda sai mu ɗan tattauna a kanta har zuwa mu kai ga natija.
Haka ne.
In Allah ya sa muna da rai da lafiya.
Haka.
Shi ne cewa akwai abin da ya shafi shi lokacin da sojojin Najeriya suka kai hari. Satin da ya gabata mun ɗan taɓo irin wannan har muka tsaya inda muke magana cewa rashin ko in kula da gwamnati take yi ma al'ummata yana da kyau mutane su gane. Har nake magana kawo misalin Kano, inda nake cewa mutanen Kano su shaida ne akan waɗannan magana ɗin, cewa an yi musu asara ta gobara, kasuwa ta ci, 'yan kasuwa sun yi asara miliyoyin kuɗi, amma gwamnatin nan bata zo ta yi musu Jaje ba, shugaban ƙasa bai zo ba, sannan kuma bai aiko wasu wakilai ba bare su zo a yi magana kila a ce gwamnati ta rage musu wani raɗaɗi.
Kwarai da gaske. Haka. jaje ba.
Illa iyaka wani abun wanda za a kira kamar muzanta ɗan adam wanda ita gwamnatin jihar Kano ɗin ta yi na babbasu wasu abubuwa waɗanda kila bai kamata a ce wani za a gan shi ma an bashi cek ɗin wasu 'yan kuɗi ga sanan ko 10,000 ga sanan dai ba sai na faɗi abin nan.
Ga sanan dai wanda abu haka ne ƙwarai da gaske sun sani ƙwarai.
Su waɗanda abun ya faru da su sun sani.
Ai mutane ma alhamdulillah shaida ne akan haka.
Yawa, to kaga waɗannan abubuwa ne na baƙin ciki. Sannan kuma nake magana an musu rasuwa mutane daban-daban, hata shi wanda ke kusa da shi, abokin shi na kud da kud da ake magana, amma bai zo bai tako ba. To waɗannan abubuwa ne na rashin kula da irin abubuwa. Amma yanzu yana da kyau mutane kila su yi la'akari su fahimce shi. Cikin ɗan lokacin nan ya zo Kano sau biyu, saboda abubuwa ne wanda ya shafe su, su kaɗai ne ɗayan adam. Ya zo ɗaurin auren ɗaya wani hamshakin mai kuɗi, sannan kuma ya zo ɗaurin auren ɗaya gwamnan jihar Kano.
Ɗaya gwamna, Haka ne.
Ɗaurin aure har sau biyu wanda ya zo. Waɗannan yana nuna cewa waɗannan mutanen su ne mutane a wurin shi, amma sauran waɗancan talakawa da suka zaɓe shi daga katin waya da wane ne suka taimaka mishi, to su ba wasu abun la'akari ba ne.
Haka ne.
To idan muka koma a cewa bayan wannan al'amari da ya faru a Zaria, shine cewa kamar da ne magana, wasu suna cewa shugaban ƙasa bai sani ba a wancan satin da ya gabata. Bayan lokacin da shugaban ƙasa ya yi taro da su mutanen da ake kira 'yan jarida, musamman gidan talabijin ne na ƙasa da wasu waɗanda suka rufa musu baya, a wannan lokacin ya yi ƙoƙarin nuna cewa an mashi tambaya ce abubuwan za a bincika a gano kan waɗannan abubuwa ɗin, amma ba za su yarda da wani abu makamancin gwamnati cikin gwamnati ba. Wato ya siffanta su 'yan uwa da al'amarin cewa wato kamar sun kafa gwamnati cikin gwamnati ne.
Gwamnati Cikin gwamnati, haka.
Daga ciki akwai abubuwan da suke ruɗan mutane da shi cewa 'yan uwa almajiran Malam Zakzaki suna da wani abu wanda yake kama da al'amarin soja, wanda yake nuna suna fareti, wato harisawa, Da kuma su Abul Fadl Abbas, wanda ake idan muka yi magana za mu ga suna yin fareti.
Harisawa kenan, na'am.
Waɗannan shi shugaban ƙasa da mutanen da ke tattare da shi, su wannan faretin kawai suka iya la'akari da shi. Amma ayyukan da alkhairi na wannan majmu'ar da suke aikatarwa cikin al'umma, to bai zama mashi abin la'akari ba.
Wanda ake yi Haka ne, ƙwarai da gaske.
Da yawan mutane sun rudu ko kuma an sa masu shubuhohi a cikin kwakwalansu na cewa Harisawa suna da training irin na soja, kasanto fareti da suke yi da buga baduli jala. Wannan mun yi magana mu cewa al'umma su fahimta, mun sha faɗin wannan, kuma mutane da ke cikin Najeriya suna gani cewa ba 'yan uwa ba ne kawai ke zuwa fareti.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Ƙungiyar nan da ta shahara da sharri, wato 'yan Izala, mutane ne waɗanda suke da runduna makamanciyar Harisawa, waɗanda su suna da aikace-aikace su ma wanda suke gabatar ma ƙungiya ta Izala da tsare-tsarensu. To kuma waɗannan abubuwan, duk da yake muna da ɗan bambanci da su, amma dai fareti ba Harisawa kaɗai ke tafiya ba. Ita ma wannan ƙungiya ta sharri ta Izala suna aiwatar da waɗannan abubuwa ɗin, wanda kila za a ga su hatta ma wani nau'i ke gare su wanda yake shakali ko yake siffanta aikin soja ko aikin jami'an tsaro na ƙara mukami. Kila za a naɗa wani a sa mai mukami, za a ga su waɗannan mutanen, musamman wannan telu baki da telu baki kirin na cikin ƙungiyar Izala, za a ga duk inda suka je suna ƙoƙarin su ma idan wannan abun ya siffantu aka yi suka zo taron na suka sanya waɗannan kayan ma da ake kira na 'yan agajin Izala.
Wato wannan uniform kenan.
Kuma Wannan uniform ɗin, waɗannan fareti ɗin, waɗannan mutanen hatta abin nan za ka ga su ga gidan shugaban ƙasa, babban filin nan inda ake taro, inda ake rantsar da shugaban ƙasa, wanda ake ce ma Eagle Square. Za ga 'yan Izala suna waɗannan tarurruka. Idan masu kallo suna la'akari da irin waɗannan bidiyo ɗin da ake gani, wannan ƙungiyar Izala ce, ba 'yan Shi'a ba. Amma wannan mutanen da ake kira telo baki da telo baki kiran sun fito sun riƙa yi wa mutane cewa 'yan Shi'a na training na soja, 'yan Shi'a na kaza, 'yan Shi'a na kaza, 'yan Shi'a na kaza. Amma idan muka yi la'akari nan, za mu ga wannan biki ne na yaye 'yan ƙungiyar agaji da aka yi a wani gari da ake gani yanzu nan wurin. Za mu ga nan kuma tsere ne ko kuma wasan motsa jiki ne ko kuma motsa jiki ne da suka kira shi da suka yi a ɗaya daga Da suke lokaci bayan lokaci, ko suna kiran shi atisaye ko kamfin ko wani abu makamancin haka.
Lokaci bayan lokaci.
Dakarun ƙungiyar Izala ne waɗannan. To waɗannan abubuwa ɗin da ƙungiyar Izala take da shi shugaban ƙasa, saboda mu ma kila muna yin wani abu wanda ya makamancin haka, su bai kira su ba da ƙungiyar da cewa sun yi gwamnati cikin gwamnati.
Gwamnati cikin gwamnati haka.
Amma mu ana kiran mu da gwamnati, mun yi gwamnati cikin gwamnati, kasantuwar muna fitowa ana cewa ma muna rawar daji ko ai kaga wannan shine ai rawar dajin.
Kwarai da gaske.
Kasantuwa ana cewa muna yin wannan, su ma dai gace wannan ƙungiya ta Izala ce, idan muka gani Wahabiya ce, Salafiya, ga sunan ɗaya daga cikin ayyukan da suke gabatarwa daga cikin waɗannan abubuwa ɗin za mu gani ga sunan daga kowa yana gani cewa waɗannan abubuwan daga cikin abubuwan da suke abin nan. Amma shugaban ƙasar Najeriya, kasantuwar su waɗannan mutanen su ne suka samar, suna cikin mutanen suka samar da shi ko suka liƙe jikin shi, sannan kuma mutum ne wanda ya ci kuɗin gwamnatin Wahabiyawa Izala da ke waccan ƙasar, dole Saudiya dole ya musu nasu aiki din.
Saudiya, na'am.
Wala Allah kila akwai hoto ma wanda za mu iya gani wanda kamar yadda na yi magana suna da alama wadda ake ƙara wa mutum daraja ko kuma ƙarin girma a cikin hoto din, wanda za a gani kamar yadda na yi magana cewa waɗannan mutanen suna ya sunan shi, suna ƙara ma junansu girma.
Wato ƙarin girma kenan.
Kaga wannan shine abin da ya kama da aikin soja ko aikin jami'in tsaro, wanda mu a harisance ba mu da wani abu makamancin wannan.
Da wannan.
Za ka ga wannan rawar daji din da wannan taro din duk gasu nan wanda za ka gani suna aiwatarwa baya da bambanci da irin abin da muke ambatawa. Kaga yanzu gashi wannan telu baki kiran, in ka gan shi ga na tsaye, za ka gan shi gashi nan ana ƙara ma wani mukami. Ka gani ko? Kaga duk wannan al'amari mu ba mu da ma wannan. Za ga gaba ɗaya waɗannan abubuwan harakat ne na sojoji da wasu abubuwa wanda idan muka yi la'akari, wanda shi ma kanshi wannan ka gan su ga sunan a ga telu baki, ga wakikirin can, ga wancan can, duk suna a ofishin shugaban 'yan sanda. Wannan wani abu ne wanda yake nuna cewa gwamnati tana da hannu 100% wurin abubuwan da duk 'Yan izala suke yi mana ko kuma suke faɗi, su ne suka ce su faɗa, shi yasa suke faɗi.
Suke aiki, suke faɗi, na'am.
To waɗannan abubuwan da shi shugaban ƙasa ya fito ce muna da gwamnati cikin gwamnati, gashi nan dai al'umma su fahimta cewa mu ba mu da wani abu sunan shi gwamnati cikin gwamnati. Harisawan mu ayyukan su shine cewa idan na ce Harisawa ya hatsa duk daga waɗannan mutane Abul Fadl, saboda shi kanshi jagora da ya asasa Abul Fadl ya kira su waɗanda za su taimaka ma Harisawa. So idan na ce Harisawa ina magana ne duka waɗannan abubuwa ɗin. Shine cewa waɗannan bayan Allah ɗin na wannan runduna ta Harisanci mutane ne masu zuwa suna aikin jin ƙai wanda ya kamata gwamnati ta yi amma ba ta yi ba, su suke yi ma al'umma.
Wato gazawar gwamnati ne ma.
Gazawa gwamnati. Don haka ba yana nuna cewa kasantuwar samar da waɗancan mutanen ba, ko suna zuwa suna rawar daji kamar da suka kira, ko kuma suna wani abu da ake kiran shi fareti, Shi ke nuna cewa an yi gwamnati cikin gwamnati.
Fareti, na'am.
Kamar yadda mun sha faɗi cewa ƙungiyar ɗariƙa ma, wai 'yan ɗariƙa, tunda su ma ba ƙungiya ba ne, 'yan ɗariƙa suna da shi, sannan kuma ƙungiyar Fityanul Islam su ma suna da nasu, sannan Nasrul Islam ma ba za su rasa nasu ba, sannan Kiristoci ma suna da nasu.
Su ma suna da nasu, haka ne.
Saboda haka babu wani dalilin da ya kamata kila shugaban ƙasa ya fito a cikin gidan talabijin na ƙasa, sannan 'yan jarida, kamar yadda na yi magana, abun ban mamaki suna cikin mutanen da ake ruɗa al'umma da su, wanda wani an bashi wani abu ne, maimakon lokacin da ya zo fashin baki ya faɗi abin da gaskiya take, hakika take, Amma sai ya kauce domin shi ma ya karkatar da al'umma cewa wannan ba shi ke nuna ana gwamnati cikin gwamnati ba.
Ya faɗi abin da gaskiya ne, amma sai ya karkace. Haka.
Abin da yake gwamnati cikin gwamnati, misali zan buga misali da wancan yankin na kudu maso kudu na Najeriya.
Haka.
Waɗannan mutanen sun buga kuɗinsu, sun tashkilin gwamnati, sannan suna son su infisali, su rabu daga cikin ƙasa. Kaga magana buga kuɗi abu ne wanda yake nuna cewa gwamnati ce za a yi cikin gwamnati, ko kuma wasu mutane ne sun buga kuɗi suna jira su yanke daga wannan yankin su ci gaba da amfani da kuɗinsu.
Haka. Amma da batun passport ma.
Ka gani, akwai kuma katin shaidar ɗan ƙasa, sannan kuma akwai wannan katin izinin fita daga ƙasa, shine passport, wani abu makamanci haka, duk suna da su. Sannan kamar yadda na magana, sun tashkilin rundunar tsaro, sun samar da rundunar tsaro a cikin ƙasa. Irin waɗannan abubuwan, wannan shi ake ce ma gwamnati cikin ƙasa, cikin gwamnati. Sannan suna da makamai, kuma sun fito sun ƙalubalanci gwamnati.
Haka ne.
Bilhassali ma mafi yawan waɗannan mutanen mutane ne masu bugun tattalin arzikin Najeriya, saboda suna zuwa su ƙona bututun man fetur, su fasa shi, su kama turawan da ke satan mana mai a cikin Najeriya, su ma su sata.
Haka ne.
Duka waɗannan abubuwan, waɗannan mutanen su ne suka yi kama da gwamnati cikin gwamnati.
Haka ne.
Amma mu da mutanenmu babu wani mutum ɗaya da za a zuwa iske shi da bindiga, ko da ko bindigan nan ta baushi ce. To ina mutum ya aiwatar da gwamnati cikin gwamnati?
Haka ne.
Wani irin rashin tunani ne mutum zai fito saboda ƙiyayya da wasu ya zo ya nuna cewa ya faɗi ƙarya? Shugaban ƙasa sunkutukum yana fito a talabijin ta ƙasa yana ƙarya ma mutane, amma kuma mutane saboda kamar yadda na yi magana, 'yan izala sun kama manya-manyan kafofi na sadarwa na ƙasa. To shi ya kasance ruɗu da shubha da suke samu kwakwalen mutane yana tasiri a cikin mutane a wancan, a waɗancan, ko da yake har zuwa yanzu waɗannan abubuwa ɗin suna da tasiri a cikin kwakwalen mutane.
Cikin mutane, Har zuwa yanzu ma haka ne. Haka ne. To Allah shiga wata malam, za mu tafi hutu haka insha Allah. Yawan masu kallon mu, muna fatan dai ana ci gaba da kasancewa tare da mu. To insha Allah za mu tafi takaitaccen hutu, mun dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Gaskiya ɗaci gare ta, haka suna ta gabata, annabawa sun wahalta, wanda duk kuma ya riƙe ta, shi ma sai ya wahalta. Magana ɗaya za mu furta, mu a sako mana malaminmu. Gaskiya ɗaci gare ta, haka suna ta gabata, annabawa sun wahalta, wanda duk kuma ya riƙe ta, shi ma sai ya wahalta. Magana ɗaya za mu furta, mu a sako mana malaminmu.